أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana yammacin yau, yammaci na 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin Suratul Baqara, mun kwana akan aya ta 142 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 143. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana mu da abin da muka saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa kazalika, kamar haka, ita kazalika tana alaƙa da abin da ya gabata, ko ma ya zamana faɗin Allah maɗaukakin sarki ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim. A can baya aya ta 142 Allah ya ce ya hadi man yasha'u, Allah yakan shiryar da wanda ya so ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki, shine tafarkin addinin musulunci. Kamar cewa Allah yi ko al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna daga cikin wanda Allah ya so, Allah ya zaɓe shi ya shiryar da shi tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. To don haka wa kazalika, kamar yadda Allah ya zaɓe ku ya shiryar da ku miƙaƙƙen tafarkin nan, ja'alnakum, haka nan Allah maɗaukakin sarki ya sanya ku zamanto ummatan, wato al'umma, wasaɗan wanda take adilar al'umma, ko kuma wasaɗan wanda take zaɓaɓɓiyar al'umma. Ko kuma faɗin Allah maɗaukakin sarki sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana magana akan zaɓin da ya canza wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙibla daga Baitul Muqaddas aka maida shi yana fuskantar ɗakin Ka'aba. Allah maɗaukakin sarki yana nufin kamar yadda ya sanya ɗakin Ka'aba ta zama ita ce tsakiyar duniya, ɗakin Ka'aba ita ce zaɓaɓɓiyar ɗaki, mafificin ɗaki a ban ƙasa gaba ɗaya. Haka nan wa kazalika Allah maɗaukakin sarki ya sanya ja'alnakum, Allah ya ce muka sanya ku ko al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuka zamanto ummatan, al'umma ce Wasatan, wanda take tsakiyar al'ummomi, wato ba su wuce iyaka kamar yadda Yahudawa suka wuce gona da iri akan matsala ta annabawa ba, hakanan kuma ba su yi sakashi suka koma ƙasa-ƙasa kamar yadda Nasara suka koma ƙasa-ƙasa ba. Da haka abin da yake mafi kyawu shine abin da yake tsaka-tsaki. Kada ka koma ƙasa can-can ka zamanto mai sakashi, sa'an nan kuwa kada ka koma can sama ka zamanto mai tsanani, ka kasance a tsaka-tsaki. To wannan shine mafi daidai a cikin dukkan al'amura. Kowane al'amari idan ka sanya shi a tsakiya, to zai zame maka alkhairi. Amma duk abin da ka tsananta, da ƙarshe za ka wahala. Hakanan idan ka yi sakaci ma za ka wahala. Ina wata an gane. To kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ɗakin Kaba ya zama zaɓaɓɓen ɗaki, saboda idan aka ce alwasat ana nufin zaɓaɓɓen abu, shine alwasat, zaɓaɓɓen abu wanda yake shine mafi zama daidai. To da haka a nan ana cewa wasatan ina ana cewa adalan, al'umma wanda ita ce ta zama al'umma mafi adalci a cikin al'ummomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi gaba ɗaya, ko kuma wasatan, zaɓaɓɓiyar al'umma daga cikin al'ummomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta gaba ɗaya. Don haka wannan ya yi daidai kamar faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. An gane ko? Allah ya ce kamar yadda ya sanya ɗakin Kaba ya zama zaɓaɓɓe, to haka nan ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce mafificiyar al'umma daga cikin al'ummomin da aka yi gaba ɗaya. Me yasa Allah ya haka? Allah ya ce litakunu shuhada'a 'alan nas, don ku zamanto masu shaida akan dukkan mutane. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, sa'annan ko kuma ar-rasulu, shi manzon, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama mai ba da shaida a kanku a wurin Allah ranar gobe kiyama. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, Allah madaukakin sarki ce ba mu sanya alƙiblar da ka kasance a kanta, wato a nan ko ya zama alƙibla ta ɗakin Kaba ko kuma alƙibla ta Baitul Muqaddas. Ba mu sanya wannan alƙiblar ba, dama muka ce ka fuskance ta ba, illa li na'lama, sai don mu sani. Sanin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ke nufi, wato don mu gani, ba wai sani don shi Allah Maɗaukakin Sarki bai sani ba, ko kuma a'a, sani ne wanda an sanya haka don dukkan halittu su ga su shaida cewa yanzu sun gani da idonsu abin da ya faru bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci ɗakin Kaba ko ya fuskanci Baitul Maqdis. Kun ga kafin nan babu wata halitta da ta san menene zai faru idan Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta a fuskanci ɗakin Kaba ko Baitul Muqaddas. Amma bayan Allah ya hukunta wannan, dukkan halittu waɗanda suke kamar mala'iku da ma mutane waɗanda suke rayuwa sun ga abin da ya faru, waɗanne ne suka bi umarnin Allah, waɗanne ne suka ƙi bin umarnin Allah, waɗanne ne suka ma Annabi da'a suka fuskanci inda Annabi ya fuskanta, waɗanne ne kuma suka yi ridda. Don akwai waɗansu da da suke cikin musulmai, bayan an canza alƙibla daga Baitul Muqaddas aka maida shi ya koma ɗakin Kaba, sai wannan hakan sai ya jawo su Yahudawa suka samu garaɓasa, sai suka sanya musu shubuhohi a cikin aƙidarsu, sai suka yi ridda suka bar addinin Annabi musulunci, suka ce kai, Annabi ma bai san abin da yake yi ba, jiya ya ce mu fuskanci Baitul Muqaddas, yau ya ce mu sake mu fuskanci ɗakin Kaba, wannan addinin sa yana rawa, bai tabbatar, bai san ma abin da yake yi ba. To Allah ya ce mun yi hakan ne, ba mu sa hakan ya kasance ba illa li na'lama, sai don mu gani mai yattabi'ur rasula, wane ne zai ma Annabi biyayya 100%, wane ne zai yi da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da Annabi ya faɗa sai ya aikata. Don dama yana daga cikin sharaɗi na faɗin la ilaha illallah Muhammadun rasulullahi, ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. To bayyuwa kuma a lokaci guda ya zama manzon Allah, sa'annan a lokaci guda kuma ya zama maƙaryaci. Da haka kai ka yadda duk abin da Annabi Muhammad ya gaya maka gaskiya ne kuma za ka aikata, da safe ne ko da rana ne ko da dare ne, duk abin da ya umarce ka kasan umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki. An gane ko? To shi yasa Allah shi yana buƙatar ya tabbatar wa'annan da suke cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hakan nan abin yake a cikin zukatansu ko kuma Akwai kokonto. Da haka ta hanyar jarabawa ake gane mutanen ƙwarai da kuma waɗanda suke mutanen banza. Mimman yanqalibu ala aqibaihi, Allah ce sai mu gane kuma mu bayyana wa duniya wa'anne ne suka za su bi Annabi sau da ƙafa, wa'anne ne kuma mimman yanqalibu, daga wa'anda za su juya, ala aqibaihi, ga wanda zai juya akan diga-digansa. Allah ya ce wa in kanat lakabiratan, duk da cewa wannan al'amari na fuskantar ɗakin Kaba wato al'amari ne mai girman gaske, ba kowa yake iya biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da Annabi ya ce masa Allah ya ce ayi kaza ya karɓi wannan abun 100% ba, illa alal ladhina hadallah, sai ga wa'anda Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su. Wanda yake shiryayye ya samu shirya daga Allah, abun ba zai zame masa abun wahala ba. Amma idan babu shirya, to wannan zai zame wa ɗan adam abun wahala. Wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum, Allah maɗaukakin sarki bai kasance yana mai tozartar da imaninku ba. Inna Allah, lalle Allah maɗaukakin sarki, la ra'ufun, mai tsananin tausayi ne, rahimun, mai jin kai ne, bin nasi, ga mutane waɗanda suke bayinsa. Don haka Allah ba zai sanya musu abin da zai zame musu masifa ko abin da zai zame musu ƙunshi a cikin addininsu ba. To kun ga wannan ayar, bari mu sake bitar waɗannan kalmomin da suke cikin wannan ayar. Da Allah maɗaukakin sarki ce ya zaɓe mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zamanto ita ce al'umma zaɓaɓɓiya wanda Allah maɗaukakin sarki ya fi so a cikin al'ummomi gaba ɗaya, wanda ita ce ta fi zama adilar al'umma, wanda su Yahudawa a gurare da yawa sun wuce gona da iri a cikin al'amuransu na addininsu. Nasara kuma a gurare da yawa sun yi sakaci, sun wuce gona da iri. Kamar misali, su Yahudawa a aƙidarsu idan mace tana al'ada ko zama da ita ba za a yi ba, ko cin tuwo ba za a yi da ita ba. Amma su kuma Nasara sakacinsu ya kai ga cewa ko da mace tana al'ada ana iya tarewa da ita, su wannan babu komai a wurinsu. To kuma addinin Musulunci sai ya zo da al'amari mafi zama daidai a cikin wannan al'amarin. Ba wai za a ƙaurace mata gaba ɗaya ba, kuma za a ƙyamace ta ba, a'a, za a yi dukkan mu'amaloli amma banda saduwa. An gane ko? To sauran al'amura gaba ɗaya haka nan, wato kowane ɓangare za ka ga Yahudawa sun wuce gona da iri, amma Nasara kuma sun yi sakaci da yawa. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi yake cewa khairul umuri awsatuha, mafi alkhairi na al'amura gaba ɗaya shine wanda yake tsaka tsakin su. To don haka a nan Allah maɗaukakin sarki ya yabi wannan al'ummar kasancewanta al'umma ce wanda take adilal al'umma. Me yasa Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan zaɓin? Sabida ita ce al'ummar da ta zo ƙarshe. Duk idan aka ce a bayanka babu wani, to kai kana da masaniya akan abin da ya riga da ya faru a gabanka, za ka samu wannan labarin ko da yawa ko dai kaɗan. Amma tun da babu wanda zai taho a bayanka, to kai wa yake da labari a kanka? Babu wani wanda zai ba da labarinka a bayanka, saboda ka rayu bayan waɗansu sun zo zamanin su ya shuɗe, ba su da labarinka. Bayanka kuma babu wani wanda ya zo ya rayu a bayanka, to wa zai ba da labarinka? To tunda ko ana buƙatar mu zamanto masu ba da shaida akan al'umman da suka shuɗe, to dole ne ya zama na rayuwarmu ya zo bayan rayuwansu, sai a ba mu labarin duk abubuwan da suka faru a zamanunukansu. Wannan sai ya zame mana ilimi wanda za mu iya ba da shaida a kai. An gane ko? Litakunu shuhada'a 'alan nas, don ku zamanto masu ba da shaida akan mutane gaba ɗaya. Ba da shaidan da ake so mu ba da akan mutane, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito, ranar gobe kiyama Allah maɗaukakin sarki zai taho da Annabi Nuhu alaihi salam da sauran annabawa gaba ɗaya. Za a tambaye su game da abin da aka aiko su zuwa ga mutanen sun isar, kamar yadda Allah yake cewa fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Lalle za mu tambayi waɗanda aka aiko annabawa zuwa gare su, kuma lalle za mu tambayi annabawan da aka aiko ɗin su ma sun isar da manzanci. To idan aka tambayi Annabawa, mutanen annabawa, mutanen Annabi Nuhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a tambaye su, Annabi Nuhu ya isar da manzanci zuwa gare ku? Za su rantse su ce ga Allah Maɗaukakin sarki su da ɗai ba wani annabin da ya zo ya nuna musu tauhidi, ba wani annabin da ya zo ya ce musu abu kaza halal ko ne haramun ne. Da haka haka suka rayu, su ba su san akwai Allah ba, ba su san akwai addini ba, shi yasa suka mutu a iri wannan yanayin da suka mutu na kafurci. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya kirawo Annabi Nuhu alaihi salam, ya tambayi Annabi Nuhu, ka isar da manzanci ga wa'annan mutanenka? Annabi Nuhu shi kuma sai ya ce ya isar da manzanci. To yanzu tunda gardama ta taso tsakanin annabi da mutanensa, to ana buƙatar shaida, saboda shi Allah subhanahu wata'ala hukuncinsa hukunci ne na adalci, tare da cewa ya fi kowa sanin abin da ya faru, amma yana so ya bayyana wa ‘yan mutanen cewa ba zai yi amfani da zallan iliminsa ba, kada su ce ma ya zalunce su. Da aka bari a kawo shaida daga cikin mutane ire-iren su waɗanda za su ba da shaida akan abin da ya faru, tunda shi annabin mutum ne, su ma mutanensa mutane ne, to ana buƙatar shaidu kuma daga cikin mutane. Amma da ba don haka ba sai a taho da mala'iku ai, waɗanda suke rubuta kome, waɗanda suka rayu kafin Annabi Nuhu da ma bayan Annabi Nuhu. Amma Allah Maɗaukakin sarki ce ba za a yi haka ba, za a kawo musu shaidu daga cikinsu su mutane. To shikenan sai a tambayi Annabi Nuhu, to yanzu wa'anne ne shaidunka, wane ne shaidanka da zai tabbatar mana cewa ka isar da manzancin da aka aiko ka? Saboda a tabbatar cewa wa'annan mutanen da suka mutu da kafirci ba wai ba a kai musu manzanci ba ne, ba a gaya musu ba ne, a gangan shi ne da taurin kai, don haka ya zama na sakamakon su wutan jahannama. Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce shaida na su ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce sai a kirawo shi da shi da al'ummarsa, a tambaye su, wai wannan Annabi Nuhu alaihi salam ya isar da manzanci ga mutanensa? Sai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya su ba da shaidar cewa eh, Annabi Nuhu ya isar da manzanci. An gane ko? To idan suka ba da wannan shaidar, ga ƙa'ida ta shaida ya zama na ka gani ko ka ji, kana dai da dalili wanda yake tabbataccen dalili kafin ka ba da shaida akan dukkan wani al'amari. Ina wata an gane. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kalli al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, a'a, ba ku rayu a zamanin Annabi Nuhu ba, ya aka yi za ku ba da shaidan cewa Annabi Nuhu ya isar da manzanci? Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce eh, kai Allah ka aiko mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin Alƙur'ani ka saukar cewa akan harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi Nuhu an aiko shi ya isar da manzanci. Saboda haka da shaidar Alƙur'ani muka tabbatar cewa Annabi Nuhu ya isar da manzanci, haka nan kuma sauran annabawa gaba ɗaya. To shikenan, da wannan shaidar da za mu ba da, wanda muka samu wannan shaida a cikin Alƙur'ani, da wannan shaidar za a hukunta tsakanin Annabi Nuhu da mutanensa. Wannan lokacin mun wanke Annabi Nuhu alaihi salam bisa ga zargin da kafuran zamaninsa suka masa na cewa bai kai musu saƙo ba. Su kuma wa'annan mun tabbatar musu da cewa su an saƙo ya je musu, amma kawai taurin kansu ne da ta'addancinsu ne yasa ba su yi imani ba. To da wannan hukuncin za a sa 'yan aljanna a cikin aljanna cikin al'ummar Annabi Nuhu, sa'an nan kuma 'yan wuta kuma a kai su wuta cikin mutanen da suka kafirce wa Annabi Nuhu alaihi salam. Hakanan za a bebe wa'annan annabawan ɗaya bayan ɗaya gaba ɗayansu, mu muna masu ba da shaida a kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce litakunu shuhada a alan nasi. Don haka idan aka ce ashuhada, wato za a ba mutum ya zama mai shaida, to ana buƙatar lalle mutum ya zamanto adili, saboda ba a buƙatar mai shaida ya zamanto maƙaryaci ko fasiki ko kuma munafiki. Wa'annan gaba ɗaya ba a karɓan shaidansu. Shi yasa a nan da Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, malamai suka fassara wasatan da cewa adalan, al'umma wanda take adilar al'umma, al'umma wanda take da gaskiya. Idan aka ce mutum adili, shine wanda ya ƙaurace wa saɓon Allah, manya-manyan saɓon Allah gaba ɗaya ya ƙaurace musu, sa'an nan ƙananan saɓon Allah ma Baya aikata da yawa, sai dai ɗan kaɗan inda ba a rasawa na kasancewarsa ɗan adam. Ina fata gane. Litakunu shuhada ala nas. To shi shaida akan mutane bai tsaya akan annabawa kaɗai ba. Mu ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shaidan mu a tsakankanin mu. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wata jana'iza. Da ya je wannan jana'izar, ana zaune ana jiran kamin abin na wannan gawan, sai akwai waɗansu mutane kusa da Annabi. Sai waɗannan mutane Annabi ya ji suna cewa, ɗaya daga cikinsu yana cewa, kai, wane dai kam masha Allah, bawan Allah ne na ƙware, kana musliman khafifan, ya kasance musulmi wanda yake mai sauƙin kai, mai sauƙin hali, sa'annan kuma afifan, kamamme, wanda bai aikata abubuwa na kunya, bai aikata ayyuka na sabon Allah. Da ya gama yabon wannan mutumin, ya yabe shi, ya yabe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli ɗaya daga cikin waɗanda suke zaman, ya tambaye shi, me za ka ba da labari game da wane wanda ya rasu kenan? Sai wannan shi ma ɗayan ya sake cewa, Allah Maɗaukakin sarki shi ya fi sanin abin da yake ɓoye, amma abin da yake bayyane a gare mu, kamar yadda wane ya faɗa ɗin nan, haka nan al'amarin yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wajabat, bi ma'ana aljanna ta wajaba a gare shi. Wata rana kuma wannan sahabin da rawaito wannan hadisin ya ce wata rana kuma suka sake zuwa wata jana'iza kuma, nan kuma suna zaune kafin a binne wannan gawar, nan ma sai suka ji kuma waɗansu mutane suna cewa, kai, wane dai kam, wane ya yi asara, wane mugun mutum ne, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Nan ma aka ambace su da abubuwa waɗanda suke marasa daɗin ji, marasa kyawu a rayuwarsa. Bayan mutumin farko ya gama zantukansa, sai Annabi ya sake kallon wani kuma ya ce, kai kuma menene za ka faɗi game da wane? Sai ya ce, eh, Allah Maɗaukakin sarki shi ya fi sani abin da yake ɓoye, amma abin da ya bayyana a gare mu, abin da muka sani game da halayen wane, kamar yadda wane ya faɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma ya ce wajabat, ta wajaba, bi ma'ana azabar wutan jahannama ta wajaba. Da haka wannan wato yana ƙarfafa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, litakunu shuhada a alan nasi. Shaidar da mutane suka bada, Allah Maɗaukakin sarki yana hukunci da wannan shaidar. Ya zo a wani hadisi na daban, nan kuma Umar ibn al-Khattab ne ya halarci jana'iza. Da aka halarci wannan jana'izar, nan ma sai mutane suka yabe wannan mamashin. Umar ibn al-Khattab sai ya faɗi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wajabat. Mutane har guda biyu. Sai Umar ibn Khattab yake cewa, na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya rasu mutane huɗu suka ba da kyakkyawar shaida a kansa, wannan mutumin Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta masa. Sai wani ya tambayi Umar ya ce, to idan mutane uku ne fa? Umar ya ce ko da mutane uku ne, Annabi ya ce Allah zai gafarta masa. Wani ya sake tambaya ce, to in mutane biyu fa? Umar ibn Khattab ya ce ko da mutane biyu ne, Allah zai gafarta masa. Mutum ya ce amma ban tambaye shi idan mutum ɗaya ba da shaida ba. Saboda kun ga a wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan waɗannan mutane guda biyu da suka rasu, shaidu bibbiyu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a kansu. Mutumin da ya magana da farko, sa'an nan Annabi ya sake tambayan mutum na biyu. To kun ga a sai akwai buƙatar alal aƙalla a samu shaidu guda biyu, ko ba haka ba? To don haka idan mutum ya samu mutane guda biyu suka ba da kyakkyawar shaida a kansa, Allah yakan yi hukunci da wannan sai ya gafarta wa mutum, min babi aula idan aka samu uku ko huɗu ko sama da haka. Ina fata an gane. To da haka kun ga ase mu ma mu za mu zama shaida a tsakankanin mu, abinda muka ba da shaida akan mamashin mu, haka nan Allah Maɗaukakin sarki zai zartar da wannan hukunci. To a nan gurin abin da ya kamata mu gane, so da yawa za ka ji mutane bayan wani ya rasu sai a ce ka daina ambaton ayyukansa marasa kyau, ka rinka ambaton kyawawansa idan ana ba da labarinsa, ko ba haka ba? To ba nan take ba, ba wai don ka ɓoye munanansa ka bayyana kyawawansa sai Allah ya gafarta masa. A'a, ai abun nufi kafin kai ka bar duniya ka tabbatar ka aikata kyakkyawan aikin da mutane za su yabe ka a bayanka.
Wannan kyakkyawan aikin da ka aikata don mutane, wato har mutane suka yabe ka a bayanka, wannan kyakkyawan aikin ne dalilinka na samun rahama, ba wai don maganar wa'annan mutanen ba ne. Da don maganar wa'annan mutanen, ai da kawai sai a ce da zaran mutum ya mutu kawai a rinka faɗin kyawawa, Allah zai gafarta masa. Kuma da wai an hana kada mutum ya faɗi mummuna abu akan mamaci, kun ga gawa ta biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuta ta wajaba akan wannan gawar, Annabi bai hana wa'annan mutanen faɗi wai da suka fara cewa wane mutumin sharri ne, suka jero ababe waɗanda suke na sharri a kansa, Annabi bai ce me yasa kuke faɗi ba. Annabi bai ce musu me yasa za ku ambaci kyawawan munanansa a bayansa ba, kada ku ambaci munanansa, ku ambaci kyawawansa. Menene hikimar haka? Saboda Annabi ya san shi mutumin ne bai aikata alkhairin da za a yabe shi a bayansa ba. Da haka idan mutum ya munana maka a rayuwansa, ba laifi ba ne har bayan mutuwansa ka bayyana abin da ya aikata na munana maka. Ya zalunce ka, watakila ya karɓi bashi a wurinka ya ƙi biyanka, wannan bashin ya sababa maka masifa a cikin al'umma. Watakila harka ta haɗa ku ta kuɗi ya zalunce ka, watakila ya ƙwace maka gona ko gida ko makamantansu. Me yasa ba za ka ambaci abin da ya maka bayan sa ba? Yana matsa maka a rayuwanka, ya sa ka a gaba, yana zaluntar ka, me yasa idan ya mutu ba za ka yi farin ciki ba? Ina fatan gane. Abin da zai tabbatar mana hakan, shi yasa ai wa'annan mutanen da muka gani Annabi bai tsawata musu akan me yasa suka ambaci munanan wannan mamashin da Annabi ya ce makomansa wuta ba. To don haka kuskure ne ashe wai idan mutum ya mutu har ma wa'ansu su zo suna ƙaga ƙarya, ba su da tabbas, ba su tabbatar ba, sai a rinƙa cewa wane ya mutu da kalmatu shahada, ai na ji ya mutu da kalmatu shahada, alhalin ko ba su tabbatar ba. Babu amfani. Bal wannan mutumin abin da ka faɗa ba zai amfane shi a bayan mutuwansa ba, don kashe ya mutu da kalmatu shahada alhalin ko bai mutu da kalmatu shahada ba. Ina fata an gane. Kai kuma ƙaryan da kai ta jawo maka asara a rayuwanka, ta jawo maka zunubi za a rubuta maka don kayi ƙarya. Da haka ba wai abun yabo ba ne don mutum ya mutu sai a ɓoye munanansa, kawai a rinka fitowa da kyawawansa waɗanda suke na gaskiya, har ma a ƙara da waɗanda suke na ƙarya gaba ɗaya a yabe shi, wai ana buƙatar ya samu rahamar Allah. Wannan kuskure ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Sa'an nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya zame muku mai ba da shaida a kanku. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokaci ya kusa da za ku rinƙa gane zaɓaɓɓu a cikinku da kuma waɗanda suke mutanen banza a cikinku. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce da ya za mu gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta hanyar yadda za a rinƙa ba da labarin su, ko ma a rinƙa yabe su da kyawawan ayyuka, kyawawan ɗabi'u, riƙe alƙawari da ciki da amana, ko kuma a rinƙa zargin su da cin amana da ha'inci da zalunci da yaudara. To bi ma'ana da zaran ka ji mutane ana ambaton al'amari akan wannan mutumin, to ka yi hattara, ko da baka yarda 100% ba, ka yi hattara. Wannan me ke nunawa? Yana nuna cewa wannan mutumin ba mutumin kirki ba. Hakanan idan ka ji mutane an taro ana yabon bawan Allah, to wannan mutumin idan ka bincika zaka wannan mutumin yana da kyawawan halaye da ɗabi'u na addinin musulunci. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, manzo sallallahu alaihi wasallam zai ba da shaida a kanmu bayan an gama hisabi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsaya ba da shaida akan al'ummarsa waɗanda suka yi imani gaba ɗaya. Annabi zai ba da shaida akan su, ya isar musu da manzanci, tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata al'umma a bayansa waɗanda za su zo su ba da shaida. Ta da haka Allah Maɗaukakin sarki ya yadda masa ya ba da shaida akan al'ummarsa, ya isar da manzanci, sa'annan ko ya ba da shaida akan al'ummarsa waɗanda suka yi imani da ma waɗanda ba su yi imani ba, a bayyana su don Allah Maɗaukakin sarki ya zartar da hukunci a cikin bayinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da shaidan imani a kanmu. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, Allah Maɗaukakin sarki ce ba mu sanya wannan alƙiblar da ka kasance a kanta ba illa li na'lama man yattabi'ur rasula, sai don Mu san, wato mu bayyana wane ne zai bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mimman yanqalibu ala aqibaihi, daga wanda zai juya akan diga-digansa. Idan aka ce diddige, wato kafa ake nufi. Wai mutumin da yake tafiya yatsunsa su ne a gabansa, to idan aka ce ya juya akan diddigensa, wai yana cikin wannan tafiyar kawai sai yatsu suka koma ta ɓangaren diddige, wannan diddigen ya koma ya zama ta ɓangaren yatsu. Kun ga wannan mutumin ba juyawa ya koma ta inda ya fito kenan. Da haka ya juya ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya juya wa Annabi baya. Allah Maɗaukakin sarki ce da akwai buƙatar a san wa'annan. Ita mas'ala ta wannan alƙibla, wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, wato alƙibla fuskantar ɗakin Kaba, al'amari ne wanda yake sai Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi bawan Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wa in kanat lakabiratan illa ala allazina hadallah. Fuskantar ɗakin Kaba, ka zama musulmi mumini, ka yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yadda da addinin musulunci, don haka ka sanya alƙiblarka ita ce ɗakin Kaba. Allah Maɗaukakin sarki ce babban al'amari ne, wato babban arziki ne, ba kowa yakan samu haka ba, illa alal ladzina hadallah, sai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya shirye su. Shi yasa a hadisin da Nana Aisha ta rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato wa'annan Yahudu da Nasara Ahlul kitabi ba kome yasa ba sa gaba da mu akan kowane al'amari sama da yadda suke gaba da mu akan ababe guda uku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kun ga fuskantar alƙiblan da Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu muna fuskantar alƙibla, so kuma suka ɓace wa wannan fuskantar alƙiblan, yana daga cikin ababen da suke gaba da mu. Ba sa so su ga muna fuskantar wannan alƙibla, don sun san wannan alƙibla tun a littattafansu an gaya musu akwai wata zaɓaɓɓiyar alƙibla, akwai wani gu zaɓaɓɓe, Allah Maɗaukakin sarki ya tanada wannan alƙibla zaɓaɓɓun bayi a cikinsa. Don haka babu waɗanda za su samu Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su da wannan alƙiblan sai mutane waɗanda suke zaɓaɓɓe a wurin Allah. Da haka suka yi iya ƙoƙarinsu su gane wace alƙibla ce, Allah Maɗaukakin sarki bai shiryar da su suka gane wace alƙibla ba. An gane ko? Sai suka fuskanci Baitul Muqaddas, suka zata nan suka zaɓa, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa musu wannan Baitul Muqaddas ɗin. To mu kuma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓan mana ɗakin Kaba. To wannan yasa suke gaba da mu, suke hasara da mu akan fuskantar ɗakin Kaba. Abu na biyu, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ranar Juma'a, Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da su a cikin littattafansu akwai wata rana wanda take wannan yinin ya fi sauran yininnuka na mako gaba ɗaya. Kwanaki 7 ɗin nan akwai kwana guda wanda wannan yinin zaɓaɓɓe ne a cikin waɗannan ranakun gaba ɗaya. Aiki a cikinsa lada yana da lada can ranakun. To amma Allah Maɗaukakin sarki bai bayyana musu wace rana ba, sai su Yahudawa suka zaɓi ranar Asabar ya zamanto ita ce ranar hutunsu, ranar zuwansu wurin ibadansu. So kuma Nasara suka zaɓi ranar Lahadi. To da al'amari ya zo, Allah ya maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sanar da mu ranar Juma'a ita ce zaɓaɓɓiyar rana. To wannan ranar Juma'an da muke halartar masallatan Juma'a muna gudanar da sallan Juma'a, wannan yana cikin abin da suke mana hasada a kai matuƙa. Don su sun kaushe wannan ranar, ba su yi sa'a ba su yi dace ba, suka yi muwafaƙa da wannan ranar. Abu na uku, faɗin amin inda muke yi a bayan liman. Bayan liman ya karanta suratul Fatiha ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ma musu ce amin ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce suna matuƙar hasara da mu akan wannan amin din shi ma. Ina fata an gane. Wataƙila kaɗan daga cikin abubuwan da yasa suka hana mu sallah a masallatai na lokaci mai tsawo a shekarar da ta shuɗe. Ina fata an gane. To kaga idan ba a halartar masallatai ana sallah, ina kuma za a samu a yi wannan amin ɗin? To kada ka rena duk wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka ko Allah ya ce maka abu ne mai daraja aka zaɓe ka aka baka. Sa'an nan Allah ya ce maka kana da abokin gaba maƙi wanda yake maka hasada akan wannan al'amarin. To abokin gaba bai yin kaɗan. Kada ka rena abokin gabanka. Shi yasa wato ake cewa idan za ka yi faɗa da abokin gabanka, Ka fiddo da duk makaminka, duk abin da Allah ya mallaka maka na makami ka fiddo, ko da ka ba shi tsoro kawai ya tsorata ya wadatar. Ina wata gane. To da haka maganan alƙibla ba abu ne wanda yake mai sauƙi ba, mutum ya zaɓi alƙibla ta ɗakin Kaba. Wannan ɗin Allah Maɗaukakin Sarki ce wa in kana lakabiratan illa alal ladina hadallah, sai wa'anda Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye su. To mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'anda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye mu, ya nuna mana wannan alƙibla, sa'an nan kuma ya zaɓa mana ita, kuma ya sa mu masu fuskantar wannan alƙiblan ne. Allah ya sa mutu akan fuskantar wannan alƙibla. Sai Allah ya ce wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum. Wannan amsa ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an juya alƙibla daga Makka, daga Baitul Muqaddas an maida ta Makka. To sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rinka tunanin, to ya wa'anda suka mutu kafin a juya alƙibla daga Makka, daga Baitul Maqdis zuwa Makka, ya sallar su take? Wai shin Allah bai son wannan sallar da aka fuskanta Baitul Maqdis, shi yasa aka maida alƙibla a yanzu ɗakin Kaba? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da aya ce a'a, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Ai Allah Maɗaukakin Sarki bai kasance yana tozartar da sallar ku ba. A nan iman, malamai suka ce sallah ita ce Allah ya kira ta da sunan imani, saboda ita sallah tana daga cikin ayyuka na imani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba ko bid'un wa sab'una shu'ba. Imani ya karkasu kashi daban-daban har kashi 60 da wani abu ko kuma 70 da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mafi ɗaukaka daga cikin darajojin imani shine la ilaha illallah, wanda yake mafi ƙanƙanci kuma a ciki shine imatsatul adha anit tariqi, ko ba haka ba, gusar da abin da yake zai cutar da al'umma akan titi. Wannan yana daga cikin aiki na imani. To kama daga wannan gusar da abin da yake zai cutar da al'umma akan titi, daga nan ka ci gaba da haurowa har ka kai ga la ilaha illallah. To duk ayyuka ne na imani. Daga cikin wannan kuma akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai faɗin gaskiya da makamantansu, gaba ɗaya ayyuka ne na imani. To amma ita sallah ginshiki ne daga cikin manya-manyan ginshiƙan imani, saboda bayan kalmatu shahada ai sai sallah. An gane ko? To da haka sai a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya kira sallah da sunan imani. Sai Allah ya ce bai tozartar da aikin da suka yi na sallah a lokacin da suke fuskantar Baitul Muqaddas ba. Su ma waɗanda suka mutu akan kafin a canza alƙibla, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadansu, kuma sun mutu a matsayinsu na musulmai muminai, kuma sun samu rahamar Allah. Kamar yadda su waɗanda suke rayuwa bayan an fuskantar da alƙibla zuwa ga ɗakin Kaba, su ma Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi sallolinsu waɗanda suka yi a da kafin a canza alƙibla. Bayan an canza alƙiblar ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da karɓan sallolinsu, saboda al'amari abin da ake buƙata biyayya ga Allah. Allah ya ce ka fuskanci gabas ka fuskanta, ko ya ce ka fuskanci yamma ka fuskanta, ko kudu ko arewa duk ka fuskanta. Wannan biyayyar ita Allah Maɗaukakin Sarki yake buƙata, ba wai saboda zarlan ɗakin Kaba ba. Da za ka fuskanci ɗakin Kaba ka yi salloli gaba ɗaya, amma kuma abubuwan da kake yi sun saba wa addinin musulunci, hakan ba zai sa ka rabota ka samu rahamar Allah ba. Ina fata an gane. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna Allah, lallai shi Allah Maɗaukakin Sarki bin nasi la ra'ufur rahim, lallai shi Allah Maɗaukakin Sarki la ra'ufun, mai tsananin tausayi ne, rahimun, mai jinƙai ne, bin nasi, game da mutane. Da haka duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukuntawa wato bayinsa musulmai, abu ne wanda yake zaka tara akwai tausayi a cikin wannan al'amari. Sa'an nan kuma idan ka kalle shi zaka ga kuma akwai rahama a ciki. Ko da a kallon kai ɗan adam kana ganin kama akwai wahala, akwai cuta, akwai kunci, to amma ga Allah Maɗaukakin Sarki rahama ne da kuma tausayi. Idan ko kana da cikakken hankali, ka natsu, ka zauna ka bibiyi wannan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta maka, to za ka gane cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana tausaya maka, yana son ka. Dukkan ayyukan ibada haka nan idan muka duba za mu ga amfaninmu ne a duniya da kuma lahira. Wani ɓangaren za ka ga abu ne wanda zai amfane mu a zallar rayuwarmu ta duniya. Wani aikin za ka ga zai amfane ka ne a saboda lafiyan jikinka Ko lafiyan hankalinka. Wani abun zai amfane ka ta hanyar zaman lafiya, ba za ka samu tashin hankali ba. Wani abun kuma zai amfane ka ne a ranar gobe kiyama. Da haka duk abin da Allah ya umarce ka ka aikata, idan wanda zai amfane ka a duniya ne, zai amfane ka a duniya, kuma za ka samu lada a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Da wannan ayar malaman addinin musulunci suke cewa da Allah Maɗaukakin Sarki cewa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. A nan duk wai abin da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana nufin malamai a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan gabar da za mu yi magana yanzu, abin da malaman al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zauna suka yi ittifaqi, suka zantar cewa abu kaza wajibi ne, ko abu kaza haramun ne, ko abu kaza sunna ne, ko kuma abu kaza wato Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, to dukkan wannan abun dole ne mu tabbatar haka nan, saboda bayyuwa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce al'umma ce wanda take adilar al'umma, sa'an nan kuma su haɗu gaba ɗaya su yi fatawa, malaman su haɗu su yi fatawa akan abin da yake na kuskure, na sabon Allah, ba zai yiwu ba. Da haka idan mas'ala ta zo wanda abun nan bai faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, haka nan bai faru a zamanin sahabbai ba, bai faru a zamanin tabi'ai ba, sai mas'ala ta bijiro, to ana buƙatar malaman addinin musulunci su zo su zauna su tattauna, su duba hukuncin wannan mas'alar a cikin addinin musulunci. To idan malamai sun yi ijtihadi, bakinsu ya zo bai ɗaya, a fahimcewa baki ya zo bai ɗaya, babu wani malami da ya saba ya ce ba haka al'amarin yake ba. Dukkan malamai waɗanda suka cancanta, suka kai marhala na za su iya ijtihadi, suka yi ittifaqi akan wannan hukuncin abu kaza wajibi ne, to wajibi ne a aikata abu kaza. Idan suka yanke wannan abun hukunci na haramun ne, to wajibi ne a ɗau wannan abun a matsayi na haramun. Duk wanda bai yadda akan cewa wannan abun haramun ba ne, alhalin ko shi bai kai matsayi na ijtihadi ba, to a wannan lokacin ya yi kuskure, idan ya aikata ya saba wa Allah. Amma akwai matsaloli waɗanda suke mukhtalifa, malaman addinin musulunci sun yi saɓani akan hukuncinsu. To a wannan lokacin kuma idan aka ce malamai waɗanda suka kai matsayin ijtihadi sun yi saɓani akan wata matsala, to wajibi ne kai ka zauna kai karatu ta natsu, ka duba wani ɓangare ne ya fi ƙarfin hujjoji da dalilai a cikin wannan matsalar, sai ka zaɓi abin da ka fi natsuwa da shi. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Idan ka ji fatawa an ce maka abu kaza halal ne ka yi, sai ka duba ka ga baka natsu da wannan al'amarin ba, to ka bar wannan abu. Tun da dai wa'in suka ce wannan abun halal ne, wa'in suka ce haramun ne, ka duba kuma ka ga baka natsu da ɓangaren cewa abun halal ne, to ka ƙaurace wannan abu. Ina fata an gane. Yanzu alal misali, kaman alluran da ake yi ta corona, ta rigakafi, wannan allurar an tabbatar cewa akwai wani sashi na alade a ciki, ko ba haka ba? Amma duk da haka da yawa daga cikin malamai suka ce ya halatta musulmi ya yi saboda lalura, ko ba haka ba? Wa'yan suka ce bai halatta ba. Da haka ni kuma na natsu da ɓangaren waɗanda suka ce hakan bai halatta ba, saboda hujjoji da yawa. Duk wanda yake buƙatar ganin waɗannan hujjojin, akwai littafin da ake kiransa Zadul Ma'ad na Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Ya yi bayanai masu gamsarwa bayan ya jero hadisai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan cewa bai halatta a yi magani da abin da yake najasa. Sa'an nan ya biyo da bayanai waɗanda suke masu gamsarwa. Idan ka duba za ka ga waɗannan bayanan a cikin wannan littafin. Nan ba mahalli ne na faɗin waɗannan bayanan ba, amma kawai abin da muke so a gane, idan mas'ala ta zo malamai sun yi ikhtilafi, dole ne kai kana da hurumin da za ka zaɓi hujjoji da dalilai na kowane ɓangare na waɗannan malaman kafin ka yi aiki. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki bi ma'ana dai kawai ya zaɓi wannan al'ummar, ya fifita ta akan sauran al'ummomi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai yi amfani da shaidan wannan al'ummar ranar gobe kiyama. Sa'annan kuma mu a tsakankaninmu muna baiwa juna shaida, mu yi iya ƙoƙarinmu Ka aikata abin da za ka bar na yabo a bayanka, wannan yabon idan aka yabe ka zai amfane ka wurin Allah. Ka ƙauracewa abin da yake na kushewa a bayanka. Hakanan idan ka aikata abin da yake na zargi a bayanka, idan aka zarge ka nan ma Allah maɗaukakin sarki zai yi hukunci da wannan zargin. Allah sa mu gane. Na'am.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama. Wannan ayar ita ce ta fara sauka kafin Allah maɗaukakin sarki ya saukar da sayaqulu sufaha'u minan nasi da kuma wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Amma saboda buƙata na bayani shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya jero wa'ancan ayoyin a farko. Amma yadda al'amarin yake, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, Allah ya umarce shi ya rinka fuskantar Baitul Muqaddas yana sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya idar da sallah yakan juya yana kallon sama, yana buƙatar ko zai ga Allah maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya ce masa ka fuskanci ɗakin Ka'aba. Annabi har addu'a yake yi, yana addu'a yana jiran lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai amsa masa addu'arsa a ce masa ya koma yana fuskantar ɗakin Ka'aba, saboda shi annabi yana shauƙin fuskantar ɗakin Ka'aba. An gane ko? To annabi yana wannan addu'ar, Allah maɗaukakin sarki sai ya ce masa qannara taqalluba wajhika fis sama'i, lallai mun ga, wato muna ganin taqalluba wajhika, wato yadda kake jujjuya fuskarka, jujjuyar fuskanka muna ganin sa fis sama'i a cikin sama, yadda kake buƙatar a maka wahayi da ka daina fuskantar Baitul Muqaddas ka koma kana fuskantar ɗakin Ka'aba. Mun ga yadda ka damu da wannan al'amarin, kuma a shirye muke mu biya maka buƙatarka. Don haka falanuwalliyannaka, lallai za mu fuskantar da kai ƙiblatan, wata alƙibla tardaha, wanda za ka yadda da ita, bi ma'ana wanda za ka so wannan alƙibla. Wata alƙibla ce annabi yake so? Ɗakin Ka'aba, ko ba haka ba? Allah maɗaukakin sarki sai ya masa alƙawari, ya ce zai fuskantar da shi wannan alƙibla na ɗakin Ka'aba wanda yake so, wanda idan aka fuskantar da shi ɗakin Ka'aba ya yarda ya samu natsuwa. To sai Allah ce to fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Da haka fa walli, ka fuskantar da wajhaka fuskarka shatr al-masjidil haram, tsakiyan masallacin mai alfarma ɗakin Ka'aba kenan. Allah ya ce yanzu mun ɗauka maka alƙawari za mu fuskantar da kai inda kake so, da haka mun umarce ka daga yanzu fa fuskantar da fuskarka zuwa ga ɗakin Ka'aba. Wa haythu ma kunta, da haka a duk inda ka kasance a cikin duniyan nan, gabas kake ko yamma ko kudu ko arewa, an halatta maka. Wa haythu ma kuntum, ko duk inda kuke ko al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, fawallu wujuhakum shatara, da haka ku fuskanto da fuskokinku zuwa ga wannan seti na ɗakin Ka'aba. Don kun ga Allah ya ce fawalli wajhaka shatara masjidil haram, wannan na shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa waɗanda suke a Madina. Amma akwai sauran musulmai a sassa daban na duniya ai. Don haka Allah maɗaukakin sarki sai ce kamar cewa yi sauran musulmai ma gaba ɗaya, ko kai annabi kana Madina ko kana Iraq ko kana Sham ko kana ina, sauran musulmai ma a duk inda suke, wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke kawai, fawallu wujuhakum shatara, da haka ku fuskantar da fuskokinku zuwa ga tsakiyan ɗakin Ka'aba, masallaci mai alfarma nan ne ɗakin Ka'aba. Wa innal ladhina utul kitaba, kuma lallai wa'anda muka ba su littafi, wato ahlul kitabi kenan, Yahudu Nasara, la ya'lamuna, sun san cewa annahu alhaqqu min rabbihim, lalle Fuskantar ɗakin Ka'aba da kake yi a yanzu da kai da al'ummarka al'amari ne wanda yake alhaqqu, gaskiya ne, min rabbihim, diga wato mahaliccinsu. Ko kuma wa innal ladhina utul kitaba, lalle su wa'anda aka ba su littafi, la ya'lamuna, sun san annahu alhaqu, lalle shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne, shi manzon Allah ne, min rabbihim, Allah ne ya aiko shi daga gare shi. Wa mallahu bi ghafilin, lalle Allah madaukakin sarki bai kasance rafkananne ba, amma ya'malun, gabarin abin da suke aikatawa na ɓoye gaskiyar nan da suka sani. An gane ko? To da haka bayan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayan, sai ya ce amma sayaqulu sufaha'u minan nasi, za ka rinƙa jin waɗanda suke masu raunin hankali daga cikin mutane, saboda faɗin shi minan nasi ya nuna cewa wato as-sufaha'u akwai su a cikin waɗanda ba mutane ba, amma nan sufaha'u minan nasi su ne ake nufi waɗanda suke masu raunin hankali, wawaye a cikin mutane. A nan annasu da ake nufi ba wai dukkan mutane ba, a'a, Yahudu da Nasara da mushrikai su ne annasu. Amma in ba haka ba, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin annas, ko ba haka ba? Sahabbai suna daga cikin annas, amma banda su an ware su, su ba su faha'u ba ne, da haka ma ba su faɗi wannan kalimar ba. Amma duk wanda ya ce ma wallahum an qiblatihim, to shi wannan safihu ne, ya zama mai raunin hankali. Wannan tambayar kaɗai ta hukunta masa cewa wannan mutumin bai da isasshen hankali. Da haka a bi shi a sannu sannu, wannan mutumin akwai alamun taɓin hankali a tare da shi. Saboda su mushrikai su ma sun rinka cewa, ha, ba mun gaya muku ba, ba ya ce ya yi hijira daga Makka ya bar Makka ya koma Madina ba, yanzu ya ji kwaɗayin Madinan kuma ya ji kwaɗayin Makkan kuma ya juya ya daina fuskantar Baitul Muqaddas, ya koma yanzu yana fuskantar ɗakin Ka'aba. Don haka suka ce nan da lokaci kaɗan ma za ku ga ya sake dawowa Makka, ai ba zai iya bari Makka ba, mun sani. Da aka suka rinka faɗi wannan magana, su kuma munafukai suka rinka yin izgili da ba'a, suke cewa a ba da Baitul Maqdis yake kallo ba, yanzu kuma Makka ba, to gobe kuma me za ina za a she mu kalla ne? Su munafukai kuma abin da suke cewa, gobe kuma ina za a she mu kalla, jibi kuma ina za a she mu kalla, a madadi na isgilanci da ba'a. So kuma Yahudu Nasara suka rinka cewa, ah, kun gani ai addinin nasa ma bai da alƙibla, da yana fuskantar alƙiblar mu wannan lokaci yana kan gaskiya, amma yanzu ya bar wannan alƙibla. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wa'ancan ayoyin gaba ɗaya, sabida wa'anda za su faɗi wannan magana a wannan lokacin ba su faɗe ta ba, amma tunda al'amari na Allah Maɗaukakin sarki duk abin da ya faɗa sai ya tabbata. Ya faɗi maganar kuma bayan faɗin maganar da lokaci kaɗan kuma munafukai suka faɗi nasu, Yahudawa suka faɗi nasu, Nasara suka faɗi nasu, mushrikai su ma suka faɗi nasu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun amsa maka addu'arka kuma mun baka abin da ka nema, mun zaɓa maka kuma ɗakin Ka'aba ya zamanto nan ne alƙiblarka da kai da al'ummarka. Da haka duk wanda ya mutu akan wannan alƙiblar ya mutu akan alƙibla ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana. Amma su kuma Ahlul kitabi masu ilimi sun san cewa wannan al'amari ne wanda yake na gaskiya daga Allah Maɗaukakin sarki, ba wai ruɗu ba ne, ba wai kuma rashin sanin addini ba ne, umarni ne na Allah. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya musu kashedin cewa ya san abin da suke aikatawa, wannan sanin kuma bi ma'ana zai ɗau mataki a kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki sai ce, wato wala in ataita allazina utul kitaba, kuma lallai inda za ka taho wa wa'anda aka ba su littafi, su wa'anda aka ba su littafi su ne Yahudu da Nasara, idan za ka zo musu Bi kulli ayatin, da dukkan wata aya wanda take abar karantawa a cikin littafi, ko kuma abar kallo da ido, ko kuma abar taɓawa da hannu, da makamantansu na ayoyin da ake Allah yake saukarwa na gaskata annabawansa, idan za ka zo musu da dukkan wata aya, ma tabi'u qiblatak, ba za su taɓa fuskantar alƙiblarka ba har abada. Yahudu Nasara, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba za su taɓa fuskantar alƙibla ba, saboda sukan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da kaza, idan ka mana kaza to mun yadda kai annabin Allah ne. Lokuta daban-daban sukan zo su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi don su tabbatar shi annabin Allah ne, sai Annabi ya ba su amsa da ta dace bisa ga abin da suka sani a cikin littattafansu da annabawa suka saukar musu, suka zo musu da shi, wanda sun ce musu dama ba wanda yake zai iya sanin wannan al'amarin sai wanda yake annabin Allah ko kuma wanda ya karanta abin a cikin littafi. To su san Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karanta littafin Attaura ba, bai karanta Linjila ba, sai su zo su masa tambayoyi a cikin abin da yake cikin littafin Linjila. Kamar yanzu dai ka je ka tarar da wanda yake mai bautan wuta ko wanda yake mushirki, sai ka tambaye shi mas'alolin da suke cikin Alkur'ani. Yanzu ka ce masa misali, idan za a tashi a yi sallah, me da me da me za a yi? Kaga matsala ce wanda in ba wanda ya karanta ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati fansilu wujuhakum har zuwa ƙarshe ba, ba zai iya sanin ta ba, ko ba haka ba? Sai ka tambaye shi, ina wanda yake mushriki zai san maka wa'annan? Ka tambaye shi farillan alwala guda nawa, ina zai gaya maka? Sunnonin alwala guda nawa, ina zai gaya maka? To kamar haka ne. To su idan suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya gaya musu daidai da abin da suka sani, ba ragi ba ƙari. Kai wani lokacin ma Annabi ya gaya musu abin da ma har ma da abin da ba su sani ba. Ta da haka kaga sun tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, amma me ya hana su imani? A sai dama tambayar tasu ba wai don su yi imani ba. Da haka da suka tsananta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi, Annabi kuma yana ba su amsa da abin da ya sani, abin da bai sani ba kuma ya tambayi mala'ika Jibrilu, wani lokacin ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi. Allah ya ce masa, a'a, ka kwantar da hankalinka, su wa'annan da kake gani fa al'amarin nasu ya wuce duk inda kake tunani. Ƙiyayyansu ga musulunci, hasadan su a gare ka da ƙin addinin musulunci, wannan ya sabbaba musu duk abin da za ka zo musu da shi na aya ba zai sa ka rinka ganin suna fuskantar ɗakin Ka'aba suna sallah ba. Da haka ba su ba fuskantar ɗakin Ka'aba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Sa'an nan kuma kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai kuma mun baka shirya, mun tsare ka, mun baka kariya ta musamman, ba kai ba shirka, ba kai ba kafirci. Bisa ga iliminmu da ƙaddararmu mun hukunta kai ba za ka taɓa bin wato alƙiblansu ba su kuma. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Hakanan su ma Yahudawa ba za su fuskanci alƙiblar Nasara ba, hakanan Nasara ba za su fuskanci alƙiblar Yahudu ba. Da haka su ma sun yi hannun riga. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana kamar yadda Yahudawa suke gaba da musulmai, hakanan suke gaba da Nasara kuma. Kamar yadda Nasara suke gaba da musulunci, hakanan kuma suke gaba da Yahudanci. Amma kawai a duk lokacin da suka zo ga musulmi, ga ba Yahude, ga ba Nasare, shi ba Yahude da ba Nasare, tunda duk aƙida ce ta kafirci, za su yi haɗin kai saboda su yaƙi musulmi. Ina fata gane me yasa za su yi haɗin kai a wannan lokacin, saboda dukkan suna akan wani abu na son rai, ba wai addini ba ne. Da haka yanzu buƙatar su su yaƙi abin da yake na addinin, su rabu da wannan addinin da yake matsa musu, addinin da yake shi musu kada su sha giya, kada su yi zina, kada su ci riba, kada su yi ha'inci mutane. Duk suna buƙatar su yi yaƙi da wannan tukuna. Idan suka gama da shi alabashi, sai su koma faɗan da ke tsakaninsu. Wannan ba faɗa ba ce mai ƙarewa, su ci gaba da faɗansu, amma dukkan suna kan abin da yake na saɓon Allah. Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to lallai idan da a ce zaka bi soye-soyen zukatansu, bi ma'ana ka bar abin da Allah madaukakin sarki ya saukar maka, min ba'di ma ja'aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi.
Ka bar wannan abun ka je ka kama abin da yake nasu na Yahudu ko na Nasara, ko ka haɗe duka biyu. Innaka, lallai kai ɗin, idan a wannan sa'ilin, lamina zalimin, kana daga cikin waɗanda suke azzalumai, waɗanda suke zalunci. Daidai yake da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki kamar yadda muka karanta a can baya. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kun ga Allah ya ce Yahudu ba za su taɓa yadda da kai ba, haka nan su ma Nasara, kowannensu idan kaga sun yadda da kai to kai ka bi su, ka bi aƙidar su. To nan ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wato wa ma wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. An gane ko? Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. A can kuma Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyi wala nasir. Dukkan ayoyin guda biyu abin da suke faɗi shine mu kwana da sanin cewa su wa'annan Yahudawa ba sa tare da mu, haka nan Nasara ba sa tare da mu, sa'an nan kuma ba za su taɓa yadda da mu ba a kowane mataki na matakan duniya har sai ran da muka kasance a cikin aƙidarsu. Da haka mu yi hattara, mu yi hattara. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ja mana kunne, dan malamai suka ce wa'annan ayoyin ba wai da annabi ake magana kai tsaye ba, a'a, da al'ummarsa, amma ana magana da annabi ne saboda shine jagoran wannan al'ummar, ko ba haka ba? Yawa, zaka ji yanzu ko da wato ƙasa da ƙasa suna faɗa, zaka ji ana ambaton sunan shugabannin ƙasashen kawai, ba za a ambaci sauran talakawa ba, saboda wa'annan shugabannin kowane shugaba shi yake wakiltar ƙasarsa, ko ba haka ba? To da haka Allah Maɗaukakin Sarki yana da magana da annabi ne a matsayin shi ne yake wakiltar al'ummarsa, shi ne jagoran wannan al'ummar. Da haka Allah yana jan mana kunne game da biyayya ga wa'annan aƙidu guda biyu ko wa'annan ƙungiyoyi na kafurai guda biyu, wa'anda a yau sun koma gaba ɗayan mutane ana neman yardansu. Kowa yana neman yardan wa'annan Turawa, waɗanda suke kuma kowa ya san suna gaba da addinin Musulunci, da musulmanmu da waɗanda ba musulman ba, kowa ƙoƙari yake waɗannan ƙasashen Turawan nan manya-manyan na su yadda da shi, saboda ana ganin idan ba su yadda da kai ba to kai ɗin ba ka da tasiri a cikin al'umma. To wannan shine babban kuskuren da muka faɗa a cikin 'yan uwa. Mun manta da Allah, mun fifita ƙasar Amerika akan Allah Maɗaukakin Sarki, mun fifita ƙasar Faransa da Rasha da China da Ingila akan Allah Maɗaukakin Sarki. Muna ganin suna iya bamu abin da Allah bai bamu ba. Allah ya ce mu aikata abu kaza, su ce abu kaza in bai dace da tsarin zaman duniya ba, a dole mu bari. Don haka mun yadda kuma mu musulman mu haɗu mu tsaya kai da fata za mu bar wannan abun. Idan malamanmu suka fito suka nuna mana wannan abun ba daidai ba ne, sai ya zama mu ne za mu fara yaƙan waɗannan malaman kafin ma Turawa su kawo agajinsu. To ta ya za mu samu zaman lafiya? Ta ya za mu ce kuma musuluncinmu ya inganta? Ta ya muke tsammanin za mu tsira a gaban Allah bayan mutuwanmu? Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ja mana kunne ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. Allah ya ce mutumin da ya bi su fa ya bar abin da Allah ya kawo masa ilimi, Allah ya ce wannan mutumin azzalumi ne. Allah ya kira mutum azzalumi sa'an nan ko ya mutu ya samu rahamar Allah, Allah tsoronsa yake ji. Don haka wajibi ne mu yi hattara. Allah ya gaya mana, masu iya magana suka ce idan kunne ya ji jiki ya tsira, wanda bai ji bari ba zai ji oho. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu ikon dawwama akan tafarkin addinin Musulunci da bin dokokin addinin Musulunci har zuwa mu gamu da ajalinmu akan addinin Musulunci. Abinda muka faɗa ne dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sai mu dasa aya a nan, sai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu gobe. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم اجعل هذا البلد الآمن مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.